Ranar da kai monetization kaga ba a anshe ka ba, abubuwan da suke sanya kaga kai monetization ba a anshe ka ba su ya haɗa da: akwai idan ka sanya bidiyon da ya kasance ba naka bane, ko kuma bidiyon da a online akwai mutane da yawa sun sanya shi. Kamar menene? Misali, akwai idan kana bibiyan Izzar So ko kuma a duniya, za ga akwai wani bidiyoyi da suke sanya mutane idan su sanya season film nasu, za ga mutane har riga-rigen satan bidiyon ake ya dora. To kamar ire-iren su. Sannan kuma akwai bidiyon da za ka yi downloading, wani zai je yi downloading a WhatsApp ko kuma yi downloading a Instagram ko kuma yi downloading a Facebook, sannan sai ya ɗauko ya kawo ya posta shi a YouTube. To wannan ma ba wayo bane. Sannan kuma akwai bidiyon da wani zai sanya a channel ɗin shi, sannan kuma ya ɗauka ya ba mu abokin shi ya sanya, nan ma matsala ne babba ba ƙarami ba. To amma akwai hanyoyin da za ka yi kai resolving ɗin wannan matsala. Idan har kana so ka yi wannan resolving ɗin matsalan, kaga ka yi monetization cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ɓacin rai ba, ba tare da an yi rejecting ɗinka ba, to hanyar da za ka bi mai sauƙi ne, shine kamar haka. Biyo ni mu fara.
Yawa, to yayin da kai monetization ba a anshe ka ba, abin da za ka yi shine hanya ne mai sauƙi za ka bi domin a anshe ka, baka da wani problem. Abin da za ka yi shine ka shigo cikin YouTube Studio naka. Ka shigo kamar haka, sai ka shiga wannan gurin da nake nuna mai alaman dollar. In ka shiga, duba gashi na yanzu maganar da suke yi, ba za su anshe mu ba saboda wasu 'yan dalilu, ɗora fim na ba naka ba. Akwai dai 'yan dalilu dai da yawa. To abin da suke duba a nan shine menene subscribers din mu, ai watching time hours namu muke da shi. Kaga muna da watching time hours 6,073 da subscribers 5,060. To abin da za ka yi a nan shine abu ne mai sauƙi, ka dawo cikin videos naka yanzu. Da ka dawo cikin videos naka, to ko ne zan ce abu ne mai sauƙi, abu kuma ne mara sauƙi, domin gaskiya ba daɗi. Ire-iren waɗannan popular videos naka dole ka bincika su, wa'inda ka san cewa ba naka ba ne, baka da mai haƙƙi a kan kansu, kuma ba mallakin ka ba ne. Abin da zaka bi su ka yi musu shine ka duba abin popular din duk kai marking ɗinsu. Nan in kun duba za ku samu akwai wanda a cikin bidiyon nan, akwai wanda yake da viewers 48,000, shine mafi highest din ma abin nan viewers din channel din. Mafi highest din viewers din channel din kenan, mai 48,000, mai 47,000, mai 16,000, mai 13,000, duk dai akwai sa a nan wajen. To yanzu gashi nan muna marking ɗinsu, dukkan yi marking ɗinsa a cikin channel ɗinka. Kakka damu, haka kawai za ka yi, shine mafita hanyar da za ka bi ka gyara channel ɗin, domin can sun baka dama idan ka gyara, ka gama gyarawa, nan da kwana 30 za su suna baka daman cewa nan da kwana 30 ne ka sake tura musu monetization. To idan har ka yi marking ɗin wayannan ka gama, baka da wani matsala, baka da abin nan, zaka iya koma kai monetization ɗinka cikin kwanciyar hankali da confidence da ƙwarin gwiwa, ba tare da ka yi tunanin cewa wani abu zai iya faruwa ba ko wani abu makamancin haka. To yanzu dai gashi nan kun ga muna marking ɗinsu. Yanzu dai gashi nan muna marking ɗinsu. Ta yawa, bari mu ga, za mu duba abin nan, ba nan ba ne, bari mu duba a ɗayan wajen mu gani. Yawwa, bari mu ga yanayin irin viewers da yake cikin bidiyo. Kun gani, yanzu mun yi marking ɗin bidiyoyi guda 11 ne a idan ku, kuma a duk kaf channel ɗin babu bidiyoyin da suke da viewers ne. Kun ga wannan yana da viewers 40,000 da yan kai. Ga su nan dai duk dai ire-iren su kenan, duka dubu kaza ne da yan kai, dubu kaza ne da yan kai za ka samu. Domin duk ba da bai haura viewers 10,000 ba, kuma kowanne za ka iya samun hours ɗin da su kusan ma hours 1,000. Akwai mai hours 2,500, akwai mai hours 2,900, akwai mai hours dubu na ta haka dai za ka bi kai ma kai marking ɗinsu. Kar ka damu da wani abu, ka kuma ka ce za ka yi abin nan wani abu saɓanin haka, domin baka da wani wayan da wayo ko dabara. Ka 47 viewers, 47,752, ga 47,000 nan ma da 700 da ɗari na uku. Ga su nan dai za ka tarar dai da aka tarar dai ba dai ƙananan viewers ba ne a cikin channel ɗin, domin kuwa a cikin wayannan bidiyoyin, domin kuwa bidiyon suna running kuma bidiyon ba namu ba ne. To ka gani yanzu inda zaka yi wannan, bari mu deleting ɗin shi. Kamar fa abin da zaka yi kenan, da kanka ka ɗora kuma da kanka zaka yi deleting ɗin shi. Shine kawai mafita. Idan ba hakan kai ba, ina mai tabbatar maka baka da wani mafita sai dai ka haƙura kawai da zama YouTuber. In ko kai haka ɗan kaɗan ne, cikin lokaci kaɗan in Allah ya hore, cikin ɗan lokaci kaɗan in Allah ya hore ka tsaya kai naka aikin, ka natsi kai naka aikin sosai, to daga nan baka da wani matsala. Zaka abin nan, zaka zo kai monetization, kai kanka zaka yi da ƙwarin gwiwa da tunanin cewa ma babu wani abu da zai faru da kai. To kaga bari mu yi deleting ɗin wayannan. Kaga wajen deleting ɗin ko suna cewa delete forever, ashin sun rubuta delete forever. To yanzu za mu yi deleting ɗinsu. Kana gani, wallahi wallahi na ji abu a jikina sosai. Wallahi aka yi deleting ɗinsu dole. To nan dai an aikata musu, na gani. Sai na da ɗan ƙara dudduba domin tabbatar na yi marking ɗinsu gaba ɗaya, sannan sai in deleting ɗinsu. Yauwa, to na shi kenan. To bari mu delete. Can daga gefe za ga sun sa maka ticking. Yauwa, in ka yi ticking ɗin nan wajen, suna tunashar da cewa in kai cewa fa in ka yi deleting ɗin shi, ka yi deleting ɗin shi forever, 11 videos. To yanzu to mu yi marking ɗinsu, sai a danna delete forever. Shikenan, sun tafi har abada. To yanzu da wayannan sun yi, sun gama reading, sun gama deleting, sun tafi, ba komai. Yanzu za mu dora daga inda mu tsaya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a kammala komai in Allah su yadda. Ina mai tabbatar maka za ka samu copyright ba.
Ba copyright Allah.
Ina ce kowa gane ya. To yanzu ga shan matakin da za mu yi da wayannan sun yi delete, sun delete. To za a nuna muku sauran kuma issue da za ka yi resolving, za ka yi ma abin nan solving ɗin su. Idan ka yi solving ɗin issues ɗin, shikenan, daga nan sai ka jira na tsawon kwana 30. Bayan kwana 30 sannan sai ka ƙara reapplying. Ku yi haƙuri fa, dole ko kai ne in ka zo wajen deleting nan dole sai ya jima haka, domin yana ɗan jima wajen deleting ɗin. Bari ma da yake mun haɗa bidiyoyi da yawa, kuma bidiyoyin ba ƙanana ba ne, manya ne, shi yasa za ga yana jima kafin ya fita daga cikin channel ɗin. To matakin da za ku yi, ga dai watch hour namu in subscribers, ga shi inda suka ce wai reapply, reapply. Daga can sama za ka sun yawa daga nan wai ran Mai, ran 33 ga watan Mai 2022, 2021, wai za mu iya sake apply. To yanzu kun ga muna ran 30, ran 23 ne ga watan Afril. Sun ce ran 23 ga watan Afril muke. Sun ce ran 23 ga watan Mai mu ƙara jarabawa. Kaga nan da kwana 30 kenan su ɗiba mana. To kai ma da har sun dawo da kai, abin da za su ɗiba maka kenan. To kada ka damu, kamar yadda nake nuna maka, nake nuna muku haka, to shine matakin da za ku bi domin ku yi resolving ɗin wannan problem ɗin. Ba in dai ku yi resolving ɗin wannan problem ɗin, za ka tura kai da kanka ma za ka ji ƙwarin gwiwa a jikinka na cewan abin nan yanzu kana yuza bidiyoyin kanka na kanka ne, ba kuma wanda zai abin nan, ba kuma wani matsala da za a samu. To kun ga wannan yanzu sun tafi, an yi delete din sun tafi. Yanzu saura wasu kuma mu ƙara checking. Ashe muna duba na nan farin wata shakallo.
Haka dole uwan naƙi ko in ji Hausa. To a can muna marking ɗinsu. An yi marking ɗinsu. Amma kuma wannan shi ma na ganin ba nawa bane ba. Dai ka pressing kawai ka yi marking ɗinsu. Idan ka yi marking nasu ka gama kenan. In ka yi marking nasu ka gama, ka san duk ire-iren su inda ba namu bane, na biyo su ta nan, na ƙara biyowa ta nan in checking ɗinsu kuma in yi deleting ɗinsu. Wayannan dai duk ne. Yauwa, ga wannan sabuwar waƙar Hamisu Breaker. Ka gane ba, duk wata waƙa da ka tabbatar abin da ake yi ma nan wajen, duk wani abu, waƙa ko bidiyo da ka tabbatar cewa ba naka ba ne, ba original ɗin shi kake da shi ba, to kada ka kuskura ka sa a channel ɗinka, domin ko ka kuskura ka sanya cikin channel ɗinka, ina mai tabbatar maka babu abin da zai hana ba su yi blocking ɗinka ba, ba su yi rejecting ɗinka ba. Yanzu zan turo muku da wasu hotuna na inda da monetization. Akwai wasu hotuna da su turo da turanci cewa ire-iren matsaloli na. To a ƙarshen bidiyon nan zan sanya muku hotuna nan wanda zaka tabbatar da cewa eh, idan bidiyon fa ba naka ba ne, ba yadda za a yi ka layance musu sai sun gane. Sannan amma abin da zai kasance ba naka ba, misali yanzu in wani ne ya ɗauka bidiyon, da ya ɗauka bidiyon sai bai sanya intanet ba, sai ka samu wannan bidiyon ka riga shi sanya, to fa bidiyo ya zama naka su a tsarin intanet kenan. In ko shi ya sanya, to sai ya samu copyright, duk da ko shi ne ka samu wannan bidiyon, in dai ka riga shi sanya yau shi kenan. To kuma ba YouTube ba su yadda ka sanya bidiyo wancan ya sanya ba. In har ku haka ba za a yi monetization, in ku zo monetization ba zai yiwu ba. Sai dai in dama channel din naku ko riga da kun yi monetization, to za ku iya yin wannan. Sannan kuma ko da izinin mai bidiyo, YouTube su ba su yadda ka tallata bidiyo ba. A da in mai bidiyo baka dama, baka umarni, zaka iya tallata bidiyon shi a cikin YouTube. Amma yanzu daga bisani sun zo sun canza tsari. Idan har bidiyo ba naka ba ne, ko da an baka umarnin ka tallata shi, to kada ka kuskura ka tallata shi. In dai ka tabbatar cewa mai wannan bidiyon ya riga da ya sanya a wani channel nashi, to kada ka kuskura ka tallata shi, domin ka tallata shi, ina mai tabbatar maka wallahi zai ya ja maka matsalan da ba kai baka da tsammani. Saboda haka kawai maganin kar a yi, kar a soma, abin da za ka yi kawai, matakin da za ka ɗauka shine ka abin nan, ka samu kyamara kana kirkiran bidiyo naka. Amma baka da kuɗin kyamara ko kuma baka da kyamara, ka samu abin nan, wayar ka lafiya mai ɗan kyamara, kana kirkiran bidiyon ka da ita, ka ɗora, ka gyara shi, ka ɗora. In ya so ma in za ka yi ƙarya ne da thumbnail ɗin wasu, sai ka ɗan yi ƙarya. Amma in ka sa bidiyon da ba naka ba, ina mai tabbatar maka nan kuma in dai mai bidiyon nan ya riga da ya taɓa sawa, shi kenan, ba abin nan, matsala ya riske ka. Saboda haka yanzu gashi kuna gani mai wannan channel ya riga da ya sa bidiyoyi, ya kuma kai monetization, har ma ya haura matakin monetization, tunda ana buƙatan hours 6,000 ne, hours 6,000 da ai hours 4,000, to shi ya samu hours 6,000 da yan kai. Ana buƙatan subscribers 1,000, ya samu subscribers 6,000 da yan kai. To inda yanzu, to gashi yanzu ya dawo baya. Inda ce a lokacin da yake yin wannan, yake sa bidiyon wasu ne aka mai magana akan ya daina, zai kaman cewa ko ba a san shi ne da yin wannan abin, ai ba a san shi da alkhairi ne shi ya sanya. Amma kuma yanzu da ya tura ya ga uwar bari, ai kun ga yanzu ba, ai yanzu kun ga kai tsaye duk abin da a ce za a yi a channel din dole ya haƙura. In dai har ba wai yana so a ce ya daina amfani da YouTube ba ne, in dai har yana so ya ƙaru da YouTube, to duk abin da a ce za a yi wa channel ɗin nan yanzu dole ya haƙura. Kuma abin da za a yi kenan bai wuce a ce dukkanin bidiyon da ka san sata kai ba naka ba ne, ka fitar da shi, ka goge shi.
Dukkan waƙa da ka san ba naka ba ne, ka cire ta. Ina irin bidiyon da ake downloading, wasu sai su je su yi downloading a wani website din, sannan su zo su sanya a YouTube. To har ire-iren shi ba ƙyale ka za a yi ba, ba naka ba ne, haka dole za ka yi haƙuri da shi shi ma. To yanzu dai kun ga dai abin nan, kun ji dai abin nan, matakin da ake ciki, issue din da ake ciki. Bari mu gani, bari mu yanki kira ga. To yanzu kun ga yadda ake ta deleting ɗin videos can, mun yi deleting na yanzu kuma muna ƙara deleting ɗin na YouTube. Fa akwai alkhairi sosai, amma kuma gaskiya sai ka tsaya da kyau sosai, sai ka tsaya da ƙafafunka. To yanzu dai gashi muna ta deleting ɗinsu, a yi yadda za a yi clearing ɗin, sai ku kalla yadda za a yi clearing ɗin channel ɗin in an gyara ta. Kuma nan ba da jima ba, in Allah da in sha ga Allah, nan da ɗan kwanaki ko wata za a sake monetization cikin kwanciyar hankali. Amma kuma ni ina baka shawaran kada ka ce za ka yi satan bidiyon wani kai ma, domin gani ga wani ya isa wani tsoron Allah ko. To yi mana subscribe, danna ƙararrawar sanarwa, don kuma in baka fahimci wani abu ba ka mana comment.